Kuma dai shi wanda ake zargin na farko, wato Umar Auwalu, ɗan 'yar uwar waccan matar aure ne da aka yi wa kisan gilla, har ma tuni ya amsa laifin aikata kisan tare da bayyana cewa nan ƙungiya ce ta aikata wasu munanan hare-hare tare da kashe-kashe a baya-bayan nan, ciki har da kisa da ƙona wasu mata biyu a unguwar Tudun Yola ta birnin Kano. Mutanen da aka kama sun haɗar da Umar Auwalu mai shekaru 23, mazaunin unguwar Sabuwar Gandu, sai Isiyaku Yakubu wanda aka fi sani da Cebe mai shekaru 40, mazaunin unguwar Sagagi, da kuma Yakubu Abdulaziz wanda aka fi sani da Wawo mai shekaru 21, mazaunin unguwar Sharɗa Sabon Gida. Abubuwan da aka samu daga hannun waɗanda ake zargin sun haɗar da tufafi guda huɗu masu ɗauke da taban jini, wayoyin salula guda biyu na mamaciyar, adda, gora da wani adadin kuɗi da aka sace a wajen kisan, tare da wasu makamai masu hatsari, inda bincike ke ci gaba da gudana. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama waɗanda take zargi da yi wa matar nan da 'ya'yanta shida kisan gilla a unguwar Ciranci ta ƙaramar hukumar Kumbotso. Kakakin rundunar na jihar Kano, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ya aiko wa GTR Hausa, inda ya ce yanzu haka an cafke mutane uku. Ga yadda sanarwar tasa ta kasance. Rundunar 'yan sandan jihar Kano, bisa umarnin babban sufeto na rundunar 'yan sandan Najeriya IGP Kayode Egbetokun, ta yi amfani da dabarun aikin 'yan sanda na tattara bayanan sirri wajen cafke mutane uku da ake zargin su ne suka jagoranci kisan gilla da aka yi a unguwar Ɗorayi Ciranci ta birnin Kano a ranar 13 ga watan Janairun shekarar 2026. A ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan Kano CP Ibrahim Adamu Bakori, wata tawagar ƙwararrun jami'an bincike suka samu nasarar kama waɗannan mutane. Mutanen da aka kama sun haɗar da Umar Auwalu mai shekaru 23, mazaunin unguwar Sabuwar Gandu, sai Isiyaku Yakubu wanda aka fi sani da Cebe mai shekaru 40, mazaunin unguwar Sagagi, da kuma Yakubu Abdulaziz wanda aka fi sani da Wawo mai shekaru 21, mazaunin unguwar Sharɗa Sabon Gida. Kuma dai an kama su ne bayan ɗana musu tarko da ya gudana daga ƙarfe 10 na daren jiya Asabar zuwa ƙarfe 4 na asubahin yau Lahadi. Kuma dai shi wanda ake zargin na farko, wato Umar Auwalu, ɗan 'yar uwar waccan matar aure ne da aka yi wa kisan gilla, har ma tuni ya amsa laifin aikata kisan tare da bayyana cewa nan ƙungiya ce ta aikata wasu munanan hare-hare tare da kashe-kashe a baya-bayan nan, ciki har da kisa da ƙona wasu mata biyu a unguwar Tudun Yola ta birnin Kano. Abubuwan da aka samu daga hannun waɗanda ake zargin sun haɗar da tufafi guda huɗu masu ɗauke da taban jini, wayoyin salula guda biyu na mamaciyar, adda, gora da wani adadin kuɗi da aka sace a wajen kisan, tare da wasu makamai masu hatsari, inda bincike ke ci gaba da gudana. A ƙarshe rundunar 'yan sandan Kano ta yaba da ƙoƙarin jami'an 'yan sandan da suka yi wannan aiki tare da godiya ga al'umma bisa addu'o'insu, goyon baya, ƙarfafawa da haɗin kai, har ma ta tabbatarwa da jama'a ƙudurinta na ganin an gurfanar da waɗanda ake zargin gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.